Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin kawo muku rahoto akan wannan jaruman nan wacce aka fi sani da Zee Pretty. Jaruma ce, amma fa akwai barkwanci kamar yadda kuka sani, duk da kasancewar takan yi wasu bidiyoyi ƙanana wanda na ban dariya ne, wato comedy, wanda idan kuna binta za ku ga hakan. Zee Pretty dai wannan wato hotuna da kuke gani zafafa ta ɗauke su ne a can jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, a can local government ɗin Zuru, wato local government ɗin da General Sani Sami ya kasance sarki a can. Wanda a tarihin wannan local government na Zuru da ke jihar Kebbi mun gani janarori na sojoji har guda 17 wannan local government, wato ƙaramar hukuma, ta iya samarwa. Zee Pretty, ruwa da ya sauka ni'ima daga Allah shine ya sa ta annashuwa da nishaɗi har ta fito cikin ruwan tana wanka, wato yayin da take ɗiban ruwan tana sha har take kwanciya a ciki tana birgima domin farin ciki da nuna walwala da saukan ni'ima daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Zee Pretty kenan, ku biyo mu da zurfafawa cikin rahoton.
Amma tsaya ka jiyo sharaɗina idan ka
Jaruma Zee Pretty, kamar yadda kowa ya sani, ba kowa bane ya gabatar da ita wato a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato face Prince Adam A. Zango, wanda aka fi sani da Adamu Usha. Ya gabatar da ita yayin da kuma yake saka ta a cikin fim domin haska tauraruwarta a faɗin duniya. A yayin da aka samu saɓani da Adam A. Zango ya ƙi yin rijista wato da hukumar tace fina-finai da shiryawa ta jihar Kano wadda take ƙarƙashin wato Ismaila na Abba Afa Kalla. Hakan ya sa Adam A. Zango ya sanar da ficewarsa daga Kannywood a wancan lokaci, wanda shi ma ya tafi da Zee Pretty. Ita ma dalilin da za mu iya cewa ficewarta daga Kannywood kenan a wancan gabar. Jarumar dai kamar yadda kowa ya sani 'yar jihar Sokoto ce, wanda akwai Sokotanci a bakinta matuƙa, wanda in kana bin dukkanin wasu shirye-shirye ko kuma bidiyo da take gabatarwa na comedy, wato na ban dariya, za ka riski yadda take zubar da Sakkwatanci tamkar ba ta jin ɗigon asalin Hausa a bakinta. Zee Pretty kenan mai ban dariya. Haka zalika jarumar ita komi nata wasa ne. Ita fa ko da yaushe cikin dariya, fara'a da wasa shine abin da take ɗaukan komi a rayuwarta. Ba za ku taɓa ganinta wato da fiska ɗaure ba, kamar yadda kuke gani ko da yaushe bakinta kamar audugar dariya. Zee Pretty kenan. Kasancewarta akwai wani bidiyonta da ta yi yayin da za ku ganta zaune an haɗa mata kayan more rayuwa, yayin da Adam A. Zango yake gefenta. Yake tambayar ta cewa, "Zee Pretty, idan fa kina biye min ba za a ringa saki a cikin fina-finai ba, musamman a Kannywood." Sai ta tambaye shi cewa muddin idan zai ci gaba da bata wayannan kayan daɗin su kaji da abincin da ke gabanta, to kar ma wanda ya sata a Kannywood ɗin, ita wayannan abubuwan sun fi mata sata a cikin fim a Kannywood ɗin. A cewarta, duk da kasancewar wannan kaɗan ne daga cikin lamarinta na barkwanci, domin tana ƙoƙarin ganin ta fi ba da ƙarfi ga abin da ya shafi wasan ban dariya. Zee Pretty, dukkan wanda ya taɓa kallon fim ɗinta ko kuma taka rawarta ya san akwai rawa a ƙafarta matuƙa, yadda take ƙoƙarin iya gamsar da al'umma. Dan har wasu sukan kamanta cewa da Rahama Sadau da ita shin wace ce gwana, wanda da yawa suka ce Zee Pretty takan iya zama gwana a wajen taka iya rawa samida sama da Rahama Sadau. To, wannan dai mun faɗa ne, amma fa kuna iya bincikawa ta neman bidiyon su ko kalla domin tantance aya da tsakuwa. Mu dai namu daga nan Taskar Al'umma, Fatan alkhairi ne gare ku, da fatan kuma kun yi sallah lafiya. Mun gode.